Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwa musulmi matasa namu na Nijar, ina yi muku gaisuwa da fatan alheri. Kuma ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya gaba ɗayanmu musulmi na cikin ƙasar Nijar. Amma ina da tambaya, wai shin 'yan siyasa ga namu me suke nufi da mu? Me suke nufi da mu? Ina fatan za su yi wa ƙasa adalci. Ina fatan za su ƙara yi wa ƙasa adalci saboda tsarin da suka ɗauko a yanzu ba mai ɓullewa ba ne. Shin wai kotun ƙolin ga da ake faɗa, shin ƙasa take ma aiki ko ko a'a? Akwai waɗanda take ma aiki daban waɗanda ba ƙasa ba. Shin ƴan Nijar take ma aiki ko ko a'a akwai wani ɓangare da ta keɓe daban waɗanda take ma aiki ba su ba? Ko me yasa ba a tsaya a tsaida adalci, a yi shari'a ta gaskiya, sai dai ana yin ta ta son kai? Ko me yasa ɓangare ɗaya ba zai yi laifi ba, ɓangare ɗaya ke laifi? Haka nan ne hukuncin zai zartu a kan kowa ko ko me yasa? Shin dan Allah shugabanni na Nijar, kuwa Allah kuwa Annabi, ku yi ma ƙasa adalci. Sannan mu matasa ku yi mana adalci. Bai kamata ba kuna ta cutar da mu a haka. Kullum a ce za a kashe matasa a Nijar. Shin idan an kashe matasan nan, wane ne kuma za ku mulka ku? Nijar ta taɓarɓare. Ba tsaro, ba shari'a. Ko me yasa? A hakan kuke son ku mulke mu? A hakan kuke son ku mulke mu? To gaskiya sai kun canza tsari. In dai a hakan ne za ku mulke mu, to ba za mu yarda ba. Saboda mulki baya zama lokaci duka da mutuwa. Ba za mu yarda ba. Ba za mu yarda ba. In za ku canza tsari, ku canza tsari. Sannan kuma ku canza tsari, ku yi adalci. Mulki baya zama ɓangare ɗaya. Mulki baya zama ɓangare ɗaya. Ko ba gaskiya ba? Amma sai ku gafarce ni. Eh, ku gafarce ni amma ku yi adalci. Kuma kotun ƙolin nan in dai dan ƴan ƙasa ce aiki, to ta hito, ta hito, ta zo ta yi tsaye, ta fidda bayani kowa ya san me ake ciki. Yayi. Assalamu alaikum.